Gaskiya akwai mutane haye waɗanda suka shigo mana ƙaramar hukumar Wudil domin lalata mana gwamnati. Idan na ce muku lalata mana gwamnati, ba wai gwamnatin ƙaramar hukumar Wudil suke so su lalata wa kawai, har gwamnatin jihar Kano suke so su taɓa, domin ba Wudil suka taɓa ba. Mu mun sani kuma mun ji kuma an gane mana kuma an faɗa mana. Saboda haka idan ma ana so ko mu girgiza ko mu ji tsoro, ga ganin tun daga sama har ƙasa ma ja na sa ba. Tun daga sama har ƙasa ja nake, saboda babu gudu babu ja da baya. Duk inda Abba Kabir Yusuf ya sa ƙafa, na faɗa, na faɗa, wannan na uku ne zan ƙara faɗa masa, ni ma zan sa ƙafa. Saboda ne ƙaramar hukumar Wudil mun haɗa kanmu, wasu suka shigo domin su lalata kayan gwamnati. Dan ba wai isassu ce ta sa suka ci wannan nasara ba. Mu mun riga mu musulmi ne, mun sani Allah ya riga ya rubuta haka sai ya faru. Abin da yasa nace Allah ya riga ya rubuta haka sai ya faru, domin duk wani security agency mun yi iya bakin ƙoƙarin, kama daga kan police, DSS, civil defense, ƙato da gora, wayannan 'yan tauri duk muna da su a ƙaramar hukumar Wudil. Amma idan kika hangi mutanen da suka taho, sai kin san cewa ba mutanenmu bane na amana. Ba mutanenmu bane na amana, don ba tsoro irin su riga ma kawai sun zo. Dama abin da ya kasu shine ne su sata kayan gwamnati, su lalata kayan gwamnati.
Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo ta bayyana takaici kan yadda ɓata garin suka lalata kayayyaki masu tarin yawa tare da sace wasu kadarorin. Ta ce daga bisani waɗannan mutane sun wuce zuwa kasuwar Darki da ke yankin tare da sace kayan abinci na miliyoyin naira.
Sun ɓata mana kaya a Wudil, kama daga kan secretariat, suka je zonal office, suka je zauren sulhu na Wudil, suka je kasko store ɗinmu da muke ajiye abubuwan amfani, inda muke da almost 50 sewing machine, ingantattun kekunan ɗinki ba wanda ake a Nigeria ba. Fertilizer ɗinmu, taki kenan, sun zo sun sace shi, ya kai kimanin 2,454. Ai kayanmu da takaddunmu, sai a kwaso takaddun daga inda suke, sai a kai su wani wuri a ƙone su. A suka zo suka dinga fara za su faffasa ma gidaje, wai za su ɗan cicciri rodi. Suka sace kujerunmu gaba ɗaya a cikin secretariat Wudil. Ba na tunanin lokacin da aka yi abin da za ka samu abin 200 wanda yake da amfani. Ba su bar mu haka ba, suka ci Darki. Mutanenmu, 'yan amana, 'yan uwanmu, talakawanmu sun fito da kayan abinci suna siyarwa a Darki. Suka afka musu, suka kwashe abinci, shagon da yake a rufe aka balla aka ɗiba abinci.
Shugaban rikon ta karamar hukumar Wudil ta ce tuni ta kafa kwamitin tsaro mai ƙarfi domin bankaɗo waɗanda suka shirya wannan ta'asa, kuma tuni sun fara gano wasu daga cikin kayayyakin da aka sace. Ta miƙa saƙon jajanta ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo bisa faruwar lamarin da makamantansa a sassan jihar nan, tana mai bayyana ta'asar a matsayin ɗaya daga cikin maƙarƙashiyar da ake shiryawa gwamnan tun zuwansa mulki.
Tun da ya hau mulkin nan ake cin duniyar shi, ake masa bita da ƙulli, amma up to date aikin shi yake. Duk wani aiki da ya ɗauko baya wasa sai ya yi shi. Ni Bilkisu na ce zan taimaka musu kuma na naɗe hannuna, never, ba zai yiwu ba. Dole in Allah ya yarda sai mun taimaka wa gwamnan jihar Kano. An yi bincike akan duk wannan abin da ya faru tun daga ƙaramar hukumar Wudil har zuwa jiha.
A ƙarshe ta baiwa al'ummar ƙaramar hukumar ta Wudil tabbacin ci gaba da hidimta musu kamar yadda suka amince mata, tana mai cewa su 'yan amanar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tuggun makiya baya hana su aiki. Da yake tsokaci, mai riƙon mukamin shugaban gidan rediyon Kano Comrade Abubakar Adamu Rano ya bayyana Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo a matsayin hazika kuma jajirtacciyar shugaba da ba ta gajiyawa wajen ɗawainiya da al'ummarta.
Zaka muna addu'a kuma alfarma Annabi Qur'ani, abin da ya faru a ƙaramar hukumar Wudil zai zama maki taki, kuma muna ba da shawara cewa ya zama ma kamar yanzu kika sa ɗan ba.
Comrade Abubakar Adamu Rano ya ce tuni hukumar gidan rediyon Kano ta amince da baiwa shugabar karamar hukumar ta Wudil ofishin wucin gadi a gidan kafin kammala aikin gyaran nata.